Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 72. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi a jiya da wani ɓangare na yau kamar yadda muka saba.
Dakarun Hamas sun karyata mafarkin Isra'ila na alamar da ta ce tana jira daga ɓangaren Hamas na wato ishara da yiwuwar a yi musayar fursunoni, wanda wannan ya biyo bayan fatakali da wannan yarjejeniya ta musayar fursunoni da tsagaita wuta wanda Isra'ila ta fara yi tun a farko da cewar Hamas sun karya alkawari saboda sun ƙi sakin wasu mata waɗanda aka garkuwa da su, wanda Hamas suka ce sojoji ne, su kuma Isra'ila suka ce fararen hula ne. To har izuwa yanzu dai Hamas na ci gaba da nanata matsayarta guda ɗaya cewa ba za ta taɓa yadda ba, babu wata tattaunawa kwata-kwata tsakaninta da Isra'ila akan wata musayar ta wato fursunoni har sai Isra'ila ɗin ta daina ta dakatar da kai farmaki akan fararen hula da rushe gine-gine na fararen hula da take yi a Gaza. Duk da irin wannan mafarki na Isra'ila da kuma yadda take ta maimaita yiwuwar a tsagaita wuta domin musayar fursunoni tare da tabbatar da cewa yaƙi ba zai kai su ga mafita ba, dole dai mafita shine su yadda a yi wannan musayar fursunonin ta hanyar lumana. Sai dai a gefe ɗaya shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa kwata-kwata yanzu babu wata yarjejeniya tabbatacciya tsakanin Isra'ila da Hamas domin tsagaita wuta. Sai dai a cewarsa suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin tabbatar da haka. A daidai lokacin da ake yaƙin nuna bidiyoyi tsakanin Hamas da Isra'ila, yadda Hamas ɗin ke fito da wasu bidiyoyi na irin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi, su ma ɓangaren Isra'ila suke fito da wasu bidiyoyi irin su ramin gidan ƙasa waɗanda suka ce sun gano da wasu hotuna da suka bayyana. A daidai wannan lokacin Abu Ubaida ke ci gaba da bayyana irin miyagun nasarori gagarumai da suke samu a cikin wannan yaƙi. Na'am, miyagu sunan waɗannan nasarorin a wajen Isra'ila, amma kuma salihan nasarori ne a wajen su Hamas. A yau ɗin nan Abu Ubaida ya bayyana cewa cikin awanni 72 kacal mujahidai sun ci nasarar tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila ɗaiɗai har guda 41 tare da tabbatar da kashe sojoji guda 25 gami da raunata gwammai daga cikin sojojin Siyoniya tare da raunata su raunuka mabambanta. Wannan ita ce sanarwa ta ƙarshe da ta fito daga bakin Abu Ubaida game da waɗannan nasarori da suka samu. Bari mu tsaya mu ɗan yi ƙarin bayani akan wannan gaba ɗin. A wannan gabar ya ambaci cewa cikin awanni 72, ma'ana cikin kwanaki 3 na ƙarshen nan, daga shekaran jiya jiya zuwa yau, sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 41. Ba shakka ba ƙaramin adadi ba ne, wanda a yau kaɗai sun tarwatsa tankoki sama da guda 10, domin a lokaci guda ma sun tarwatsa guda 8 kamar da suka bayyana. Haka zalika ya ambaci adadin sojojin da suka kashe, ya ce sun kashe sojoji, mujahidai sun tabbatar da kashe mutum 25 tare da wato ko raunata sojoji gwammai, ma'ana gomomi da yawa. Wato ko da ba za a ce sun kai 100 ba, to amma sun haura 10, a wato sun kuma haura 20. A iya kiran gwammai da wato daga 30 abin da ya sama 30, 40, 50, 60, 70, 80 har zuwa 90 ana iya kiransu da suna gwammai. Tunda idan ya cike 100 to fa adadin sai dai a ce guda 100. To saboda haka sun raunata sojoji waɗanda sun kusan wato gomomi ne da yawa, ma'ana dai sun kusan kai mutum 100. Haka zalika Abu Ubaida ya ci gaba da cewa kamar yadda aka kai hari akan sojojin Siyoniya waɗanda ke yin kutse wato a cikin zirin Gaza, wato wasu sojojin Yahudawa na Isra'ila waɗanda ke ƙoƙarin kutsawa cikin birnin Gaza, dakarun Hamas sun ci nasarar tarwatsa halaka waɗannan sojoji. Yake cewa tare da fafatawa da su gami da kai hari akan tawagogi na sojojin agaji da ke ƙarƙashin sojan Isra'ila. Wato sun fafata da wasu sojoji, hatta sojoji waɗanda ke zuwa su kawo agaji, su kawo taimako na agaji ko magunguna, ko kuma su zo su ƙwaci waɗanda aka fi ƙarfi, su ma sun kai farmaki a kansu sun ci nasarar halaka su. Ya ce kamar yadda muka ci nasarar yi musu kwanton ɓauna a ramuka guda biyu da wani gida tare da tada bam a gidan wanda ya rushe akan dakarun 'yan mamaya.
Nan yana ba da labari ne game da wasu nasarori da suka samu na harin kwanton ɓauna a zirin Gaza, wanda kullum aikinsu kenan, sukan yi musu wannan hari a kan bakin ramuka. Wani lokutan ramuka ne na wahami, za su zo su zaci rami ne na shiga wannan gidan ƙasa, sai kuma su tarar bama bamai ne aka ɗana. Wani lokacin na haƙiƙa ne za a yaudare su da shi, sai sun je suna ƙoƙarin shiga sai a halaka su. Haka ya ambaci wato wani gida wanda suka tada bom wanda ya rushe akan su waɗannan sojoji. A yake cewa ɗoriya akan haka da wato an ci nasara ta hanyar aikin harbi daga nesa tare da kashe wani soja, kuma mujahidai sun ci nasarar tarwatsa sansanoni da ofisoshi na kwamandojin shirya yaƙi. Ba shakka wannan gaba ta ƙarshe gaba ce muhimmiya. Ya ambaci cewa sun ci nasarar kashe wani soja guda ɗaya irin wato ta hanyar amfani da bindiga da irin harbi daga nesa ta hanyar amfani da machine gun. Haka zalika wato tarwatsa sansanoni, ma'ana tsibirai ko mu ce cibiyoyi na soji na Isra'ila, guraren da suke samu su kafa tantuna a matsayin sansanin da za su in sun kai farmaki za su dawo su huta, daga nan ne kwamandan su zai ba su umarni su tafi. To irin wannan sansanoni da ofisoshi wanda cibiyoyi ne na soji waɗanda in ka so ka iya kiransu da suna kamar headquarter na waɗannan wato ko sojojin da ke shirya wannan yaƙi, ko wani kwamanda daga nan ne zai ba da umarni na aje a kai farmaki. To irin wannan cibiyoyin waɗanda su ne a madadin ofisoshi nasu a cikin wannan yankuna da suka mamaya sun ci nasarar wato ko kai farmaki a waɗannan gurare kuma sun raunata, kashe sun raunata. Haka zalika yake cewa da wasu gine-ginen soji da makamai wato na motor shells, ma'ana sun kai farmaki akan wasu gurare matsugunai ne na soji waɗanda suke kwana, za su iya kwana a za su iya gudanar da rayuwa a guraren da suka mamaya ta hanyar harba musu makamai masu linzami na motor shells. Yake cewa haka zalika da wasu rokoki masu cin gajeriyar tazara a dukkan guraren fafatawa a zirin Gaza, ma'ana sun kai farmaki na ruwan rokoki a waɗannan yankuna. Yake cewa kuma ma mayakanmu sun yi ruwan wutar rokoki akan Tel Aviv a tsakiyar birnin tare da harba ruwan rokoki kan Kiryat Shemona wacce aka yi mana ƙwace a arewacin Filistin wacce aka mamaye. Nan ma duk nasarori ne ya ambata, kuma mafi yawan guraren da kuje yana faɗi gurare ne da yake alakanta su da cewa guraren su ne da aka ƙwace ko guraren su ne da aka mamaye, wanda shi ma maimaita hakan wani yaƙi ne ke wasu Isra'ila, domin yana nuna duniya cewa fa duk guraren da suke kai farmaki gurin su ne, su ne ke da ikon wajen, ba soye ba mugunta ce ta sa suke kaiwa biranen da asali nasu ne farmaki ba, an ba su ƙwace ne, suna so su yi martani su ƙwace su da gurin a wajen su a zuwa gare su. Haka zalika cikin maimaita cewa kai farmaki wajen kan ƙasarmu da aka ƙwace ko wacce aka mamaye, a ciki akwai ƙara tura haushi da cusa haushi ga Yahudawa da goranta musu cewa gurin nan ba naku ba ne ba, a ƙwace kuka yi. Ana ƙara ba su labari ne don a ƙwanƙwashe zuciyarsu, a tabbatar musu da rashin gaskiyarsu cewa wannan guri ba mallakin su ba ne, mallakin su Larabawa ne. Shi yasa yake yawan maimaita waɗannan kalamai a cikin maganganunsa. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya samu game da muhimman abin da suka faru a wannan yaƙi a yau. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kuma za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malamai game da wannan yaƙi, inda ya bayanai masu muhimmanci, masu tsada, masu matuƙar wato amfani waɗanda ya kamata a ce mun saurare su. Ina mana nasiha da mu saurare su a ƙarshe, kamar kullum mukan kawo muku maganganun malamai masu matuƙar tasiri, masu matuƙar muhimmanci da amfani. Da haka ina mana nasiha mu saurari jawabansa har ƙarshe game da wannan yaƙi wanda aka ɗauki shekaru ana yi domin wato ko mamaye birane na Falasɗinawa.
Da ita ƙasar Filistin, yana da kyau mu sani cewa a arewacinta ta yi iyaka da Lebanon ne. A arewacinta ta yi iyaka da Lebanon, a kudu ta yi iyaka da ruwa ne, a gabas ta yi iyaka da ƙasar Jordan, a yamma ta yi iyaka da ruwa, sannan a arewa maso gabas ta yi iyaka da ƙasar Syria, a kudu maso yamma ta yi iyaka da ƙasar Misra. Wannan abin da kuke gani na bulan nan shine asalin ƙasar Filistinu. Shine asalin ƙasar Filistinu. Wannan karo na biyu, kun ga wannan abin na biyu inda ga bula da ja, to shine ƙasar Filistinu a lokacin da za a miƙa ta a 1948. Za mu magana a 1948. Wannan inda jan yake a 1948, an ƙwace duk jan da ka gani, an miƙa ma Banu Is, an miƙa ma Yahudawa ne wurin. Sauran bulan ne, sauran tsanwan ne, tsanwa za mu ce mashi ko bulan, sauran tsanwan ne ya rage aka baiwa musulman Filistinawa ko mutanen Filistino. Amma duk inda jan nan yake a lokacin an ƙwace, an baiwa 'yan kama wuri zauna. Za mu dawo mu magana akan sauran wurin da abin da ke da alaka da shi.
Ya 'yan uwa, yana da kyau mu sani cewa menene alaƙar Filistinawa da wannan wurin. Malam yayi shimfiɗa a kai, iyaka zan ɗora ne akan wasu kalmomi. Bayan Allah ta'ala, kamar yadda muka sani, ya watsa su, sun watsa a ban ƙasa a duniya, ba su da waɗanda suka rage ma a wannan wurin daga baya. Babu abin da ya rage sai mutanen da suke asali na wurin, domin dama bayan sun bar wurin, kamar yadda malam ya yi bayani, a lokacin da Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa ya maido su wurin, dama akwai waɗanda suke zaune a wurin, waɗanda suke 'yan asalin wurin. Bayan waɗannan mutanen sun zo sun zauna har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya tarwatsa su suka watse, sun watsa a ban ƙasa a duniya a wajen ƙarni na 15 na miladiya, bayan daular musulunci ta Spain ta faɗi, waɗannan arnan Spain sun dawo sun maye gurbinsu, to suka dingi gana ma Yahudawa azaba a wurin, suka nemi mafita. Daular Uthmaniyya ta ba su dama suka zo suka zauna a daidai wannan wurin na Falastinu. A lokacin kalifofi ba su ga haɗarin zamansu ba a wurin, domin suna ƙarƙashin kulawar daular musulunci, ana ganin ba za su iya zama wa daular wata barazana ba. Samaha da sauƙi na musulunci yasa aka ba su wuri suka zauna suka ci gaba da rayuwa. Haka abin ya ɗore har zuwa kusan ƙarni na 18 na miladiya, a lokacin da ƙasar Poland da ƙasar Uruguay da ƙasar Portugal, tunda suna da alaƙa da Spain a lokacin, bayan sun rabu, waɗanda suka rage a cikinsu suka koro su, wasu ƙasashe na Turawa suka koro su a gen, suka ƙara zuwa wannan yankin suka samu wuri, tunda sun san ƴan uwansu na nan suna zaune lafiya, suka zo suka nemi zama a wurin. Kuma daular musulunci ta lokacin ta Usmaniya bata hango haɗarin abin ba, ta ba su dama suka ci gaba da zama a wurin. Malamai suka ce haka abin ya ci gaba tafiya, suna tahowa daban-daban, har a 1896 wani mutum da ake ce ma Edo Has, ba Yahude ne wanda yake zaune a rukunin tsakiyar ƙasashen Turawa a daidai wannan lokaci suke rayuwa, ya zo ya kawo wannan 'yan uwan nasa ziyara da ke wannan yankin na Filistin. Shi ne wanda ya fara ba da fikirar cewa to kamata ya di Yahudawan duniya su tattaro su dawo wannan wurin, domin ci ne asalin wurin zaman iyayensu. Wannan fikirar an ci gaba da yayata ta tsakankaninsu har a lokacin kalifan ƙarshe na daular musulunci, Abdulhamid Thani. Mun sani cewa daular musulunci kalifanta na ƙarshe, daular Uthmaniyya Islamiyya, shine Abdulhamid Thani, wanda a zahiri daular ta ƙare tun 1914, amma dai bata ƙare ba rasmiyan sai 1924. Abdulhamid Sani aka kawo wannan tallar yayi tsaye. Yana daga cikin alkhairin da daular ta ba da ta Usmaniya shine yayi tsayen mi za a ce abin tsayin daka, ya hana tado, ya hana wannan zaman na Yahudawa a wannan wurin. Ya ce waɗannan waɗanda suka daɗe a wurin za mu ba su su zauna ƙarƙashin kulawanmu, amma maganar a tattaro Yahudawa daga sassan duniya su zo su zama mu al'umman mu ƙarfan kafa ba zan yadda ba. Yayi kuma tsaye akan wannan kadiyar. Wasu ma suna ganin yana daga cikin kadiyar da ta sa aka karya daular, domin in mun sani ya kamata mu ƙara sani cewa daular Usmaniya ta faɗi ne a hannun Mustapha Kamal Ataturk, wanda Mustapha Kamal Ataturk ba Yahude ne daga cikin Yahudawan Domna. Aka shigar da shi cikin rundunar sojoji ta daular musulunci, ya zama yayi ƙarfin da ya zo ya karya daular, ya ba kowace ƙasa damar ta zama mustaqilla bi nafsiha. Ya ce Turkiya kawai yake mulki, kuma Turkiya ilmaniya wadda ba ta da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. Wannan bayan aikata wannan abin ne har aka samu damar shigowa da Yahudawa a wannan shi ma ta wace hanya? A 1917, bayan Turawan Ingila sun shigo cikin ƙasar Misra ta hanyar mulkin mallaka, to daga Misra suka kutso suka shigo wannan yanki. A 1917, bayan an gama yaƙin duniya na ɗaya, suka kama wannan wurin na Filistinu a matsayin wani ɓangare ne na mulkin mallakar ƙasar Burtaniya. Sai kuma suka shela cewa ana masu barazana a wannan yankin. Wannan yasa suka samu damar tara makamai na fitar hankali a yankin, domin ikirarin za su ba kansu kariya saboda barazanar da suke fuskanta daga musulman da ke zaune a yankin da ake cewa Falasɗina a wannan lokaci. Wannan kuma hikimar tasu ita ce hikimar cewa su tara makamai domin idan za su tashi su baiwa Yahudawan da ke wurin su samu damar kare kansu da kansu. Wannan ya jawo har abin da ya faru ya zo ya faru na yaƙin duniya na biyu.
Aka kammala shi a 1945. Bayan abin da ya faru ya faru, Hitler ya yi kuskuren da ya rage wa al'umma wani ɓangaren da zai zama al'umma masifa. Don wannan da kashe siye da an huta gaba ɗaya. Shi ma wurin iya yi nashi, saboda kada a zarge shi da ya cuci wasu mutane, ya ce bari in ban maku ɗan iri da za ku gane in cutarsu ne ku sani, in kuma matsiyata ne ku sani. Domin mun fi kowa shaida cewa matsiyata ne. Waɗannan bayan an gama yaƙin duniya na biyu, an tattauna akan cewa ina za a Turawa sun fahimci cewa Hitler a zahiri ya yi masa hidima, domin zama da waɗannan mutanen bala'i ne. To amma yaya za a yi su rabu da su cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba? Sai suka shelanta cewa a nemo inda za a kai su a duniya, saboda dai ga dukkan alamu an ɗora ma Turawa tsanarsa a zuciya. Saboda akwai ƙadiyar duk wanda ya jawo maka wani bala'i kana tsanar shi ko ta halin yaya. To Turawa a yaƙin duniya a Rasha kawai ta yi asarar mutum sama da miliyan 20. To da a Turai an kashe mutane da hankali ba zai ɗauka ba. Da aka sai aka ce an tsani ba Yahude saboda shi ya haddasa wannan faɗa, wurin kare shi aka haddasa wannan bala'in. To da aka su bar wannan yankin domin kada sauran mutane, saboda an ɗora wa mutane aƙidar tsanar Yahudawa. Da aka sai aka ce ina za a kai su, sai aka kai ga shawarwari guda uku, kuma dukkaninsu na ƙarya ne. Shawara ta farko aka ce a kai su Argentina, shawara ta biyu aka ce a kai su Uganda, shawara ta uku aka ce a kai su Filistino. To kuma dama duka inda ake targeting shine Filistino. Aka fake da wannan mulkin mallaka da ƙasar Burtaniya take ma wannan yanki, aka rinka ɗauko su sannu sannu sai da aka jibge su a wannan wurin. Wannan daga ɗan rukunin nan 1945 zuwa 1948. A 1948 ne aka yi ilanin istiƙilalin ƙasar Isra'ila a wannan wurin. Ita kuma ƙasar Ingila ta fice da sunan cewa ta gama mulkinta na mulkin mallaka, ta baiwa Isra'ila 'yancin kai, kuma aka sanya mata ƙasa, aka sa mata suna, sunan Isra'ila. Wannan yankin da muke magana, a lokacin da aka tafi, kun ga yanda yankin nan yake a 1948. Kun ga idan ka ɗauko yankin kafin 1917 da 1948, kaga a nan ma in baka yi hankali ba ka ce sun ci sama da rabi, saboda gwamnatin Burtaniya ta yi yaƙi gadan-gadan. To kuma ka sani cewa wannan abin da ya faru fa ba fasa mai ido aka yi ba. A wannan lokaci da ake wannan hayaniyar, tun kafin 1948 inda aka zo, tun kafin ba 1945 inda aka yi yaƙin duniya, balle a kawo magana kawo su, wasu daga cikin malaman musulunci sun hanga ido, sun hango cewa akwai abin da ake nufi. Wannan da ake cewa Kata'ibu Izzuddin al-Qassam da ake yawan faɗi, wanda janahul askari ne na harakat Hamas, shi Izzuddin al-Qassam ɗin mutumin ƙasar Siriya ne asali, ba ɗan Filistini ba ne ba. Ya iso Filistin ne domin kama ma ƴan uwansa a zo a yi jihadin korar Turawan mulkin mallaka, saboda ya ce ya fahimci cewa suna da ra'ayin kawo Yahudawa a wannan wurin su zama mutane karfan kafa. Bayan ya zo ya zauna a nan, gidan shi ya saida, ya sai bindiga domin jihadi. An kashe shi a 1935. Da haka wannan sunan da ake sawa ana sa shi ne domin tunawa da shi, domin shi ne mutum na farko da ya fara wannan fafutukar da sunan jihadi, da sunan addini, ba sunan ƙaumiyya ishtirakiya ba. Ya fara abin ne da sunan jihadi, kuma ya wayar da kan mutanen wannan yankin cewa fa sai kun tashi tsaye, waɗannan mutanen maƙiyanku ne. Mufti na Al'azhar a wannan lokaci shi ma ya mara mai baya, an yi tare da shi. Tun daga wannan lokaci ake samun 'yan fafutuka masu ra'ayin addini da 'yan fafutuka masu ra'ayin ƙaumiyya Arabiya. Amma masu ra'ayin addini suna nan suna fafutuka, kuma an cimma abubuwa da dama. Da yawa sun yi shahada, kuma da yawa sun kori Yahudawa daga inda aka kai su, domin targeting inda aka yi tun a wannan lokaci shine kafin da lokacin da za a ba da mulkin mallaka ya zama babu wani sauran musulmi ko ba Falastini da ya rage a wannan yanki. Yahuda ne kawai suka rage. Amma kun ga yadda aka yi, ga yanda yankin ne yake a 1948 lokacin da aka yi ilani. Yana da kyau mu bai wa tarihi haƙƙinsa. Bayan an yi wannan abin da aka yi, menene mawƙifin Larabawa akan wannan? A zahiri a lokacin ƙasashen Larabawa suna da hamiyyarsu ta Larabci. Mafi yawansu ba magana addini ba ne ba, domin lokacin ana maganar Larabawa, suwaye Larabawa? Ƙasashe ne guda uku za a faɗa. Za a ce Misra, Suriya, Iraki. Waɗannan su ne a lokacin su ne duniyar Larabawa. Duk wanda ba su ba suna bin su ne.
To kuma duka waɗannan a wannan lokaci, Suriya jam'iyyar Ba'as ce. Kai. Suriya jam'iyyar Ba'as ce, Iraki Ba'as ce, dukkaninsu suna ƙiyayya da addini. Su kuma Misira ƙaumiya ce Arabiya, amma duk da haka sun tashi da goyon bayan sauran ƙasashen, masu addinin sun shigo, masu larabcin sun shigo. Da haka zaka iya cewa lokacin ƙasar Siriya, ƙasar Iraki, ƙasar Lebanon, Urdun, Saudiya da ita Misira sun tashi sun yaƙi wannan, an yi aiki domin yaƙar wannan tunanin. A tashin farko an yaƙe su a 1948 ɗin, Larabawan suka haɗu suka yaƙin. An sake yin yaƙi 1956, an sake yi 1967, kuma 1967 a alama za mu zo yi magana akan shi. An sake yi 1973, an sake yi 1982, wanda daga nan aka tadda ma 1982 kusan ƙasa ɗaya ce ta yi. 1973 ma daga Syria sai Misira suka yi, da haka an shiga tsakankaninsu an tarwatsa su. So daga nan kuma su Falastinawan su ma sun yi bakin ƙoƙarin su, waccan ƙungiyar na yi, wancan ƙungiyar na yi, waccan ƙungiyar na yi. Ƙasashen Larabawa, musamman waɗannan manyan guda uku, sun fahimci cewa ƙungiyoyi masu alaƙa da addini za su iya mamaye abun. Wannan ya kawo cewa suka zauna a 1965. A 1965 suka ƙaddamar da ƙungiyar PLO. Ƙungiyar PLO ita ce ƙungiyar da ake cewa Fata, Munazzamatu Tahriru Filistin, wanda ba ta da alaka da addini, ƙaumiya ce ishtirakiya. Yasir Arafat a lokacin an haɗa ƙungiyoyi ne daban-daban na matasa masu fafatakai ya kare wannan yankin, waɗanda asali su fafatakai yankin ne suke, ba su da alaka da addini a zahiri. Aka haɗa ƙungiyoyi kusan guda takwas, aka sa masu wannan suna na Fata, a turanci ana ce musu PLO. Aka kafa su, aka ba Yasir Arafat shugabancinta, ya ci gaba da shugabancinta, ya sanya wannan rigar da kuke ganin shi da wannan wandan da wannan rawanin na mutanen Filistin mai ɗisɗisan nan. Ya ce ba zai cire waɗannan kayan ba sai ran da Falasɗina suka samu yanci, kuma har ya mutu 2004 bai canza waɗannan kayan ba, su yake yawo da su a jikinsa. Sun yi bakin abin da za su iya ta hanyar muƙawama, tunda su tafiyar su shibhu askari ce, ita ba ta sojoji ba ce kai tsaye, amma ana hayaniya ce, a je a zauna can, a zauna nan. Wannan su suka maye gurbin ƙasashen Larabawa da ke faɗa akan Falastinu, sai waɗannan ƙungiyar ta maye masu gurbi. Masu alaƙa da addini suna nan suna fafutukarsu da sunan Ikhwanul Muslimuna, suna nan ana cikin yi, sai suka fahimci akwai matsala yanda aka taso Ikhwanu a wancan lokaci. A 1978 Sheikh Ahmad Yasin ya yi ilanin kafa ƙungiyar Hamas a matsayin ƙungiya mai cin kashin kanta da kanta, a matsayin ƙungiya ta mutanen Filistinu da sunan waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi kare yankin da sunan addini. Dama yaya sunan ita Hamas ɗin? Shine ita Hamas ɗin daga kalmar ai ha'un ɗin shine harakatul islami, harakatul muqawamatul islamiyya, harakatul muqawamatul islamiyya, yan turjiya masu kare haƙƙin musulunci a wannan yake, yan turjiya ne su. Suka zo aka kafa wannan ƙungiyar, sai aka kafa ta zama guda biyu ce. Hamas tana da sunan Hamas ɓangare na siyasa wanda za a zo a tattauna in ta kama. Suna da ɓangare na abin da ya shafi soji, shine ɓangaren da ake ce maka Kata'ibu Izzuddin al-Qassam. Asali ba wannan suna aka sa mashi, shi wannan sunan sai a 1992 aka mai da wannan sunan, amma wannan ɓangaren ya taka rawa da sunaye daban-daban. Wannan bawan Allah da muke magana a kansa, Ahmad Yasin, shine kusan jigo wanda ya kama wurin kafa wannan tafiyar. Baya ga shi akwai bayan Allah da yawa waɗanda suka kama masa, irin su Abdulaziz Rantisi, irin su Khalid Mish'al, irin su Ismail Haniya, irin suna nan da yawa waɗanda suka kama. Wasu sun yi shahada. Mun san cewa tsakanin rasuwar, tsakanin kashe Ahmad Yasin da Khalid Mish'al bai wuci sati, da Abdulaziz Rantisi bai wuci sati ɗaya ba, dukkanin su kashe su akai, shahada suka yi, sojojin Isra'ila suka kashe su. Ya ƴan uwa, yana da kyau mu sani cewa waɗannan mutanen sun yi muƙawama da dukkanin abin da za su iya, sun yi fito na fito da waɗannan mutanen. Wannan wurin da muke magana, a aje ka wannan hoto na biyu. Yawwa jama'a, dan Allah ku kalli wannan abin sosai da sosai. Wancan shine na 1967 da ake magana, wancan na farkon. Kun ga yadda suka zo suka mamaye yankin. Wannan na ƙarshen nan, wannan shine na yanzu 2003. Bari in buɗe maganar nan ku sani da ya kamata a sani jama'a.
Idan da a ce Katsina ce Filistinu, to abin da ya rage ma Falastinawa na ƙasarsu a yanzu bai kai girman kai ta local government ba. Katsina mai local government 34 ko? To kun ga yadda abin da ya rage masu in ka tattara, kun ga ko ina ciccire yake. Ma'ana ba a basu ba. Wancan dan wurin da kuka gani na ƙarshen can inda ke da bulan can shine zirin Gaza. Zirin Gaza bai da iyaka da ko ina a duniya, daga ruwa sai Isra'ila sai Misra. Shi fa wani ɓangare ne wanda an raba shi da Ramallah inda ƴan uwansu Falasɗina suke, ba wa haɗe suke ba. Kamar ka ce ne, kamar yadda gani a haka, ba su da inda suke da alaka da ƴan uwansu balle a kawo masu taimako. Daga ruwa kuma ruwan Isra'ila ke kula da shi, sai ɗan wani ziri wanda yake da alaka da ƙasar Misra, amma gabas da kudu da arewa da yamma dukkaninsu ba su da alaka da ƴan uwansu. Ƴan uwansu na can wani yanki, su kuma suna nan wani yanki suna rayuwa a ciki. Wannan kadiyar, ya ƴan uwa, duk duniya babu wata kadiyya ta zalunci irin wannan kadiyar. Turawa sun gwada mana abin da Allah ta'ala ya gaya mana cewa kafirai masoyan junansu ne. Ku kalli Ukraine a 'yan shekarun nan. Rasha ta ce waɗanda ke yankin Donetsk masu jin harshen Rashanci an taso masu, ana neman a matsa masu, za ta zo ta kawo masu ɗauki. Kun ga yadda Turawa suka taso mata, ana yaƙi gadan-gadan akan tana so ta mamaye ƙasar Ukraine, saboda Ukraine 'ya'ya ne, su kuma waɗannan jeho su aka yi daga sama. Mutanen da ke zaune a garuruwa, a cikin garuruwansu a yanzu, a cikin kashi 100 na ƙasar Falastinu, Falastina yanzu ba su da kashi 7 a cikin ta, ba su da shi. Kuma akan idanun duniya an yi yarjejeniya ta fi a ƙirga, ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fi 200 wanda aka yi da sunan a bar a samar da ƙasashe guda biyu, na Falastinu daban, Isra'ila daban, akan yarjejeniyar ina, akan yarjejeniyar akan inda suka kwata daga 1967, abin da ya baya shine can 1967. Yanzu nan ne ake so a ban masu inda ya rage da bulan can na farko, amma a biya gare. Yanzu in ka kalli wannan, ka san idan aka samu abin nan ido nan da 'yan shekaru sai sun kore su daga yankin gaba ɗaya. Ya 'yan uwa, yana da kyau mu sani cewa harakatu Hamas harka ce islamiyya wadda take fafutukarta da sunan musulunci. Shi'ar nasu, ba san me ake ce ma shi'ar malam, moto ko me ake ce shi'ar? Moto.
Moto.
Taken waɗannan mutanen su ne shine cewa Falastinu waƙafi ne na dukkanin musulmin duniya, kuma ba su yadda ba a ba da shibir nata ga wani wanda ba musulmi ba. Shine shi'ar ɗin mutanen Hamas. Kuma yana daga cikin hadafinsu, suka ce mu faɗanmu da Isra'ila ba faɗa ba ne na hudud, a faɗa ne na wujud. Ba muna faɗa ba ne wa domin kan iyakar nan Isra'ila ne nan Falastinu, a'a, mu muna yaƙi ne na wujud gaba ɗaya, ba mu yadda da samuwar Isra'ila ba a wannan gurin gaba ɗaya. Kuma wannan shine asalin maganganun shugabannin Larabawa a da. Sarki Faisal yana yawan faɗin cewa ku gaya, ku sanar da 'ya'yanku tun suna yara, tun suna ƙanana, cewa babu wata ƙasa a duniya mai sunan Isra'ila. Ba mu san wata al'umma ba a tsakiyar Laraba mai sunan Isra'ila. Ku sanar da 'ya'yanku wannan tun suna ƙanana domin su tashi da wannan a cikin zuciyarsu. Amma kun ga tafiya da tafiya, fa khalafa min ba'dihim khalfun, Allah ta'ala shi kiyaye mu. Ya ƴan uwa, a gurguje ya kamata in ci indira inda kadiyar yanzu ake Tufanul Aqsa. Bayan abubuwa sun faru, jama'a, mutanen nan mun sani suna faɗa, sun yi intifada ta farko, sun yi intifada ta biyu. Jama'a, mun sani cewa tun suna jifa da duwatsu suka koma suna jefa kwalba, suka koma suna amfani da bakan danko, suka koma suna sanya bam. Sun samo ci gaba kenan su yan Hamas, su sanya bam a shiga mota a je a tada. Wannan daga wajen 1999 har zuwa 2004 aikin su kenan, a sa bam a jiki, a shiga motar 'yan Isra'ila a tarwatsa, su samu su kore su daga nan. Wannan shine abin da suka fara. Tafiya tana tafiya, aka samu wani bawan Allah ana ce mashi Abdullahi Daif, shine kwamandan Kata'ibu Izzuddin al-Qassam. Kafin nan yana da kyau mu sani cewa harakatul jihadiyya a wannan yankin suna da yawa, ba wai harakatu Hamas bace ba kawai. Akwai Jihadul Islami waɗanda ɓangaren su na soji shi ake ce masa Rayal Qudus. Akwai ƙungiyoyi da yawa, waɗannan su ne manya, amma Hamas ita ce babba a cikin su gaba ɗaya. Duk lokacin da wani abu ya tashi, yana daga cikin alkhairin waɗannan mutanen ba su taɓa rabuwa ba. Suna da abin da suke cewa Gurfatu amaliyatul mushtaraka. Haka suke haɗuwa su haɗa sojojinsu a tinkari matsala kai tsaye. Wani abin da zan yi magana a nan gaba shine waɗannan mutanen wallahi ko kaki ko kaso suna tare da taimakon Allah. Za mu yi ishara akan wannan.